Miye cikin tunaninki, Dakta Farida? Miye a lissafinki, Dakta Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dakta Farida. Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki, Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah, domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaɓa ki, amma kuke kin kiki gane. Dakta Farida, amma kuke kin kiki duba. Dakta Farida, shi zaman aure bauta ce, amma ko bautar Allah. Dakta Farida, Dakta Farida. Dakta Farida, Dakta Farida. Dakta Farida, ki duba Allah, ki daina halayen banza. Miye cikin tunaninki, Dakta Farida? Miye a lissafinki, Dakta Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dakta Farida. Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki, Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah, domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaɓa ki, amma kuke kin kiki gane. Dakta Farida, amma kuke kin kiki duba. Miye cikin tunaninki, Dakta Farida? Miye a lissafinki, Dakta Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dakta Farida. Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki, Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah, domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaɓa ki.
Kar fa ka yi zaton bana kusa da wayan. Tana hannuna, ɗauka ne kawai ba zan yi ba. Amma ka san ba za ka iya juran hukuncin ba kai laifi? To na ji, amma me yasa za ka yi magana da wata macen har tsawon minti 15? Bayan ka san ba ni bace, kuma ka san na haramta maka yin magana da wata idan ba ni bace. Ba zan bar maganan ba har sai ka tabbatar min da haka. A'a mijina, wannan alƙawarin ya halakar da maza da yawa, ya kuma kashe mata da yawa, sannan ya halakar da mutane da yawa a rayuwar masoya. Kawai dai ni dai ka cika min alƙawari na kamar yadda ka ɗaukan min. Duk sanda ƙaddarar ƙarin aure ya zo cikin rayuwarka, ni dai kawai ka sauƙe mini, shine kawai abin da nake. Ba fa zan bar magana ba har sai ka tabbatar mini. Aiki lafiya ƙalau, gashi nan muna ta fafatawa. Yanzu ma ban daɗe da dawowa ba. Ga ta nan ta gama rigima ta yi bacci.
Miye cikin tunaninki, Dakta Farida? Miye a lissafinki, Dakta Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dakta Farida. Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki, Dakta Farida.
Anti, ga wayanki ana ta kira, amma na ɗaga na ce kin je duba patient.
Kin ɗaga, waye ce ki ɗaga min waya? Inna lillahi, mijina ne. Waye ce ki ɗauka min waya? Waye ce ki ɗaga min waya?
Anti, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi kawai ce masa ne kin je duba patient, kawai ya ce mun ba damuwa.
Kika ce masa me? Kar ki ƙara ɗauka min waya, wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe. Kar ki ƙara ɗauka min waya. Ki fita ki bani guri.
Hello? Sweetie, me wannan yarinyar ta ce maka ne?
Dan Allah ‘yata kirfan asiri. Wallahi ita kenan da ni, kar ta mutu dan Allah.
Ke dalla da annabi ku fita ku bani wuri da Allah da annabi.
Dan Allah kirfan asiri.
Haba Anti Rabi, kin ga yanayin da take ciki, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki karɓe su.
Ke ina magana kina magana?
Me cikin tunaninki, Dakta Farida? Me a lissafinki, Dakta Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dakta Farida. Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki, Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah, domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaɓa ki, amma kuke kin kiki gane.
Lafiya kika shigo min ofis haka ko sallama babu?
Wallahi anti, wata mata aka kawo tana naƙuda. Gashi nan tana cikin wani hali, Anti Rabi ta ce ba za ta kula su ba saboda ba su da kati.
Amma kin ga dai ni ma shirye-shiryen tafiya gida nake ko? Kuma yanzu ƙarfe 5 fa. Ni ma iyalai na ai suna nan gida suna jira na ko? Ya kamata in tafi yanzu.
Kun ga malamai, da Allah ba mu da gadon da za mu baku. Ta ya ne za ku zo mana asibiti baku da katin awo kuma mai ciki? Sai ka ce ‘yan birni, sai ka ce ‘yan kauye? Duk inda za ku je ba asibitin da za a kula ku.
Me yake faruwa ne haka?
Me idon ki ya gane miki?
Na ga mace mai ciki a tsaye a gabana.
Wai bata da katin awo.
Kin ga, haba baba, yanzu da faɗakar wanda ake a rediyo kullum, an yi yau, an yi gobe, an yi jibi, amma a ce har yau ba ku da takardan da za ku ga likita da shi.
Wallahi ‘yata ba laifi na ba ne. Ba a zaune nake a garin nan ba, yau ɗin ma Allah ne ya kawo ni. Mijinta ne baya son zuwa asibiti, yanzu ma da kyar wallahi na ɗauko. Don Allah ‘yata ki taimaka mu.
Kin ga, ba fushi za mu ce za mu yi ba. Mun sha fama da irin waɗannan. Kin san su fa ba ma su yarda da asibitin nan ba gaba ɗaya. Yanzu idan muka ce za mu batta, za ta iya rasa rayuwarta, a yi asara gaba ɗaya. Kin ga uwa uba shi kanshi wanda ya abin bai ma zo ba.
To yanzu me kike so na kenan?
Ki shiga da ita ciki ki duba ta.
Umarni kike bani ne ko shawara? Dan na ga ba sama da ni kike ba ai ko?
Ba umarni nake baki ba. Ina nema masa alfarma ne.
Ai na ga ke din ma likitan ce ai, me amfanin ki?
Kin ga, shiga da su ciki.
Na gode, na gode ‘yata, Allah ya miki albarka. Na gode ke ma ina Allah ya miki albarka.
Yau dai da alamun wata anan za ta kwana.
Ni wallahi ba zan kwana ba, Ummum ta ce za ta zo ta ɗauke ni.
Kai.
Kirawo min ita a waya.
Ai na san duk inda take hankalinta a nan yake. Amma feshen ne suka hana ta tahowa. Tana can tana fama da marasa lafiya.
Hajiya, ni wallahi haushi nake yi in ji mutum ya ce ba shi da lafiya.
Haushi kike ji?
Mm. Su suke hana mamata ta zauna da ni. Wai me yasa mamata ta zama likita?
Saboda tana so ne, kuma aiki ne na taimakon al'umma.
Ni dai ba na so in zama likita.
Saboda me na jin?
Saboda ba na samun kulawa a gurinta.
Yar halak, kin ganta ma ga ta ta kira. Hello? To.
Me cikin tunaninki, Dakta Farida? Me a lissafinki, Dakta Farida?
Umma, sannu da gida.
Sannu ka dai.
Umma, a yi haƙuri.
Kullum a haka za ki dinga ba da haƙuri? Ba za ki dinga sanin abin da ya kamata kina kula da iyalinki ba.
Umma, wallahi marasa lafiya ne suka yi yawa a asibitin. Kuma ba sa samun kulawan da ya kamata.
Shikenan, sai ki je ki kula da su, ke kuma ki ƙi kula da naki.
Umma, a yi haƙuri. Wallahi ni ma ba a san raina nake da kai dare haka ba.
Amma gaskiyar magana, ya kamata a ce ke da mahaifinta yarinyar nan ta samu kulawa fiye da inda ba a zato.
To Umma, a yi haƙuri, insha Allahu za a gyara. Yanzu dai bari mu zo mu tafi, dare ya yi.
Allah ya kiyaye.
Miye cikin tunaninki, Dakta Farida? Miye a lissafinki, Dakta Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dakta Farida. Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki.
Kana nan lafiya? Ya aikin baby?
Dakta Farida, ki gode Allah.
Na ji uwar rigima. Suna can ɗakin antinta suna bacci. Allah ya kawo mana kai lafiya nawa. Dan Allah ka kula min da kanka kaji? Kada ka dinga kallon mata.
Amma kwake kin ki ki duba. Dakta Farida, shi zaman aure bauta ce.
Da abin da kake so.
Bautar Allah. Dakta Farida, Dakta
To shikenan, sai gobe. I love you.
Dakta Farida, Dakta Farida. Dakta Farida, ki duba Allah, ki daina halayen banza.
Najima, me yake jira baki tafi gida ba ga?
Ma da ne bai zo ya ɗauke ni ba.
Dama yana daɗewa haka bai zo ba?
Yau ne kawai ya taɓa daɗewa.
To maman naku fa?
Ita ma har yanzu ba ta zo ba.
Kin ga, kwantar da hankalinki, bara in kira mama.
Hello? Uncle. To, na Allah ka yi haƙuri, ai ban sani ba. Ok, to bari in kira direba na sai ya zo ya ɗauke ta. Ko kuma ni ma kawai bari in zo in ɗauke ta.
Assalamu alaikum.
Salma. Gara da kika zo. Wallahi na gaji da kwanciyar nan tun ɗazu, na rasa inda zan iya tashi.
Sannu Umma.
Dama na gaji da kwanciyar da.
Irin daga ki.
Za ki iya. Yawwa Salma. Ina sauran maganin nan nawa?
Mai maganin ya ƙare. Daman shan kwana 3 ne. Gashi ba mu da ko sauran kuɗi a gidan nan balle in siyo miki wani.
Gashi ƙirji na zafi ke kamar zai tsage, Salma.
Bari in je in ga ko zan samu rancen kuɗi in sayo miki magani.
Salma, ina za ki samu rancen kuɗi ne?
Lokacin ki ne,
Ya in ki yanzu yanzu nan za ta tana zuwa sai
Assalamu alaikum.
Ah, doctor.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya gida?
Sannu malam.
Ya gida?
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya haƙuri fa dan Allah.
Wallahi ba komi. Ai na ji shiru shiru ne, ban ga direba ya zo ka taɓa in ji dai lafiya.
Wallahi lafiya kalau, motar sace ta samu matsala ya hatsari, shine ce mishi ya zauna sai sanda zai samu sauƙi ne sai in dinga zuwa ina ɗaukar ta.
Iya, subhanallah. Ya jikin nasa?
Da sauƙi alhamdulillah.
Ubangiji Allah ƙara Allah ya kiyaye.
Amin ayo mun gode. Mun gode.
To Allah ya kiyaye.
Mun gode.
To sai Allah ya kai mu. Ba komai. Allah ya kiyaye.
Farida, Dr. Farida, Dr. Farida, Dr. Farida.
Yawwa, ashe ga ki ma, in uwar taki ba ta lafiya, to ai ke ga ki lafiya ki kalau, ya batun kuɗin nawa?
Amma ai Baba Sambo, ka dai gabata da lafiya. Yanzu haka ma kuɗin magani na je nema rance ba samu.
Kin ga yau muka alƙawari da ku lokaci yayi ko ku ban kuɗi na ko ku tashi yanzu yanzun nan.
Na shiga uku. Dan Allah Baba Sambo kai haƙuri, wallahi muka tashi ba mu san inda za mu je ba.
Wannan matsalar ku ce, kuɗi ko ɗaki na.
Hayaniyan me nake ji ne ana nema a tara mana mutane a ƙofar gida da tsakar ranar nan?
Tara muku mutane?
Eh.
Gidan ko gidana? Matsalar kuɗin haya ce da Salma da uwarta sun haɗa baki sun hana ni kuɗi, lokaci yayi ko su bani kuɗi ko su tashi yanzu, ko ban isa ba.
To dodon koɗi, faɗa min nawa ne kuɗin naka?
20,000 ce kacal, ba daɗi ba ragi.
Gashi, ka siya mamanku magani. Ba ni account number ka.
To, 88566481, Unity Bank.
Duba wayanka na tura maka kuɗin.
Sun lura masu kuɗin banza. Dama garin banza a faro-faron wofi yakan tafi. Ko a ban kuɗi ko a tashi.
Na gode, Anti Laure.
Wani irin yunwa kike ji? Ba ɗazu-ɗazun nan kika gama cin sakwara ba? Eh, kina min dariya na zama abokiyar wasan ki ku? Ai ga ragowar abincin can ai ne sai ki tashi ki je ki ci. Tashi mu je.
Salma, ina kika samu kuɗi kika siyo wa'innan abubuwan alhalin kwata-kwata kuɗin mu 2,000 ne?
Umma kada ki damu, Anti Laure ce ta taimaka min da kuɗi.
To, amma dai ina fata dai ba roƙonta kika yi ba ko?
A'a Umma, ni fa tarbiyyar ki ce. Babu roƙo, babu mutuwar zuciya a tattare da ni.
Haka ne Salma, sai dai kin san wani lokaci ƙunci yakan sauya wa mutum ɗabi'u. Shi yasa kike ji na tambaye ki.
Umma insha Allahu. Ina kan tsarin ki duk tsanani duk wuya na cewar Allah na tare da mai tawakkali, mai haƙuri. Kuma babu wanda ya isa ya mana arzikin da Allah bai mana ba.
Haka ne Salma. Ubangiji Allah ya ƙara shirya min da ke. Ita kuma Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi da abin da ta yi mana.
Amin amin Umma.
Sannu.
Umma yanzu bari na je na haɗa miki shayi in kawo miki.
Kin ga, ki je ki samu wuri kawai ki huta. In an jima ki haɗa min.
A'a Umma, ki bar ni na je na yi aikin lada. Ba ki da lafiya fa, kuma lafiyarki ita ce samun nutsuwana da kuma kwanciyar hankalina. Kawai ki bar ni in je in yi abin da zai sa ni farin ciki.
To shi kenan. Ubangiji Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka Salma.
Me cikin tunaninki Dr. Farida? Me a lissafinki Dr. Farida?
Najma, Kamar an kira wayata ku?
Na'am. A'a mami.
Amma dai ringin ɗin waya na ji ko yanzu nan.
Mami, ba ya ke ce.
Najma, yaushe kika fara ƙarya?
Mami, da Allah ba na so ki fita ki bani shi yasa.
Shi ne kika ɓoye min waya?
Yi haƙuri.
Ƙawata kenan.
Na'am, ya gidan, ya kuma mai gidan, ya yara?
Wallahi duk lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya Najma?
Najma tana nan lafiyan ta ƙalau, tana gidan mama.
Ki ce har yanzu dai kina kai ta gidan surukar taki kenan.
A'a. Ƙawata, idan ban kai ta gidan surukata ba, ina da inda ya fi wuce min nan ne?
To ai na ga surukar taki ce kaman ba ta son ma ki dinga kai ta kullum, shi yasa.
A'a, ba haka ba ne. Ba ba ta so in dinga kai ta kullum ba ne. Kawai dai ita abin da ba ta so, duk ran da ne dare Najima tana damunta da kuka, to shine kawai abin da ba ta so.
To kin ji dai ai an zo wajen. Ki ma dai in banda abinki. Gaskiya wannan aikin yayi yawa, ya kamata ki yaki ce aikin nan ki dinga ajiyewa kina kula da iyalinki.
Shi fa mijina kwata-kwata ba shi da matsala da aikina. Shi ne ma yake ƙara min ƙwarin gwiwa. Kuma da zaran duty na ya ƙare a nan, tafiya gida nake na je na kula da su.
Gaskiya dai ya kamata ki ƙoƙari ki dinga saita lokacin ki da ya kamata ki dinga zuwa kina kula da iyalinki kafin su daka taki da mijin naki su fara ƙorafi.
Na ji, kake da makawata, zan yi tunani in ga me ya kamata na yi.
To ya dai kamata. Kai.
Ai shi kenan.
Na san rashin lafiyar Umma ne na kwana biyun nan da kuma yanayin halin da muka shiga gaba ɗaya shi ya biya dame ni.
Eh, haka ne da wannan, amma dai a halin yanzu Umma addu'a take buƙata. Saboda kar a je a yi ya kwance uwa kwance, ya zamana Umma bata samu lafiya ba ke ma wani abu ya same ki.
Haka ne, zan rage, amma dai wallahi ba zan taɓa iya cirewa gaba ɗaya a raina ba.
Na sani, amma ki sani cewa Manzo Allah ya ce addu'a ita ce makamin mumini.
Haka ne, muna yi sai dai mu ƙara in Allah ya yarda.
Shikenan, Ubangiji Allah ya bata lafiya, Allah ya samu dace. Amma kafin na tafi, ya soyayya ta?
Tana nan lafiya.
Allah?
Ƙalau.
Kin tabbata?
Abin da ya same ta.
To yayi.
Lokacin ki ne, zamanin ki ne, Dakta Farida. Zamanin ki ne, lokacin ki ne, Dakta Farida. Ita mace ba ta samun goyon baya sai ga mijinta. Ita mace to ta zamto mai alkunya, Dakta Farida.
Maryam, Maryam, ya jikin?
Likita, jiki ya yi sauƙi. Muna godiya sosai da irin kulawar da kuke bamu. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Bari in nuna miki wannan saurayin nawa ɗin nan.
Okay.
Kin gan shi?
Masha Allah, gaskiya ofisan nan naki yayi kyau.
Wallahi kuwa.
Amma dai yana da aure ko?
Matar shi ɗaya.
Muhammad ko wa yake da suna?
Mukutar dai.
Okay, Muktar, haka muka yi da ke.
Da Allah baiwa Allah ki haƙuri. Wallahi na kasa sarrafa kaina ne. Sunan da kika ambata ne sunan mijina, sai na ɗauka ko shi ne. Ki haƙuri dan Allah.
Ya ta ban tsoro ma.
Wannan zafin kishin ta yayi yawa.
Wallahi kar ku ga laifinta. Da gaskiyarta. Haka kawai a aure mata miji a zo a fitar da ita.
Ce miki aka kowace kishiya ne kike cire kishiya? Amma ba gaskiya yayin nan naki ba yana da
Ki nuno ɗabi'unki da ta Farida, ki canja halayenki da ta Farida, ki buɗe idanunki da ta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaɓa ki, amma kuke kin kiki gane. Dakta Farida, amma kuke kin kiki duba. Dakta Farida, shi zaman aure bauta ce.
Amma ku bautar Allah, Dakta Farida, Dakta Farida.
Ta samu bacci, an sha wuya, an bugu. Allah ya rufa asiri.
Umma.
Wa alaikum salam. Eh, jikinta ya tashi. Kin ga wa'anda kike ƴaƴan da kike kula da su a asibiti? Kin ga in ta mutu sai su ɗau ɗaya su baki.
Umma, ki yi haƙuri. Na san yanzu kina fushi da ni. Amma ki yi haƙuri, insha Allah za a gyara.
Ai ba za ki iya ba, Farida. So nawa ki neman alƙawari za ki dinga dawowa a kan lokaci, amma kin ga kin kasa. Amma yanzu ba na buƙatar in ji wata kalma a bakinki, saboda duk na san abin da za ki faɗa maimai ne. Ai ina cewa malamai sun ce mafi kyakkyawar sadaka abin da za ka sa a bakin iyalanka. To ai wannan ma kulawa da 'ya'yan ai sadaka ce. Ai ga irin ta nan. Daga dawowa makaranta ina cikin tambayarta tana gaya min yadda aka yi da ita yarinya, sai na ga lu ta faɗi. Daga nan na dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai asibiti. To gaskiyar magana ni ba zan hana ki taimako ba. Wallahi ba zan hana ki taimako ba. Amma magana ta gaskiya, ki fara taimako daga gida. Idan kuma har so kike yi sai ta faɗi ta yanke jiki ta mutu kowa ya huta. Shikenan.
Shikenan Umma. Insha Allah zan kiyaye, ki haƙuri. Abban Najima ne ya kira ni. To sai na aje waya na ce bari in fara zuwa in same ki don ban san me zan ce masa ba.
Ki nuno ɗabi'unki, Dakta
Ni mun yi waya da shi tun ɗazu. Ko da wane lokaci za ki iya ganin sa.
Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki, Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaba ki.
Ki dinga ci kina ƙoshi, kin ji ko?
Amma kuke kin ki gane, Dakta Farida, amma kuke kin ki duba.
Ki ce kwanan nan yarinyar nan abanta zai siyo mata dukkan abin da take so. Amma fa sai tana cin abinci. Ta. Kin cinye?
Dakta Farida, shi zaman aure bauta ce, amma ko bautar Allah.
Ah. Ni fa gaskiya fa ba na son irin wannan.
Dakta Farida,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dakta Farida.
To ga abbanki nan ko?
Sannu.
Dakta Farida, Dakta Farida.
Ya jikin naki?
Ai jiki ya yi kyau.
Dakta Farida, ki
Sannu.
Sannu da zuwa, ya hanya?
duba ki daina
Sannu, lafiya ne. An same ku lafiya?
To Allah lafiya ƙalau.
halayen banza.
Yawa sannu. Ya yi sannu, ya jikin?
To buɗe bakin ya ga lomar ma.
Ah, alhamdulillah. Mama na kenan, lalle jiki ya fara yin sauƙi.
A alhamdulillah, gaskiya jikinta yi kyau.
Alhamdulillah.
Ya kuma aikin, ya hanya?
Wallahi aiki alhamdulillah hajiya. Lafiya ƙalau.
To Allah ya duba, Allah ya albarka.
Amin da annabi. Amin da annabi.
A dinga kula dai. A gaskiya abin da nake so in gaya maka shine ba wani abu ne yake damunta ba. Irin rashin ganin ku a kusa da ba ta yi. Kai kullum abin da za ka duba, kullum kana kan hanya, ke kuma kullum kina asibiti. In kin fita tun safe wani zubin sai yamma. Ina kike da lokacin da za ki kula da yarinyarki? Kai kuma ina kake da za ka sauke haƙƙin da ike kan matarka da na yarinyarka? Duk shi ne abin da yake haifar mata da wannan matsalar. Kuma su yara suna da ƙawazocin iyaye. Wani za ka ga da uwar da uban duk ina son su ina ƙawazocin su. Wani kuma za ka ga iya uban ne, wani kuma za ka ga iya uwan ne. Yanzu ku duba ku gani kwana biyun nan da kuke zaune da ita. Ba kwa ganin inda yanayinta ya canza? Kai kana shigowa abba kaza da kaza, ita tana shigowa mommy kaza da kaza. Ni kaina na fi jin daɗi.
Gaskiya ne.
Gaskiya kamata ka duba.
Ya haƙuri. Insha Allah za a gyara in Allah ya yarda. Allah ya yarda za a gyara.
Allah ya yi albarka.
Amin ya annabi. Allah ya ba ta lafiya.
Allah ya ci gaba.
Yanzu yaushe likita ya ce da
Zuwa nan da anjima ne.
Bari in je in ba su in sallame su ko? Haka ne fa.
Ja'ira, kaga ta ji zaƙi inda ta buɗe baki? A a a a a.
Za ki sha ruwa? Za ki sha ruwa ba? Abincin kika wasu ki ci?
Eh?
Da dai ka yi saving kanka, ka ƙyale ta. Don tun daga ta ga ka dawo ba ta taɓa bari ka huta ba.
Kin ga, ki ƙyale ni in yi mata abin da ke baki saba yi mata ba.
Oh. Wato kai ma ka goyi bayan cewa bana kula da ita kenan.
To, tana kula, kina kula da ita ne? Ke tana kula da ke? Yawwa.
Haka kika ce bana kula da ke? A so kin ɗauke ki ina goya ki a bayana kamar jaririya ko? Kin manta haka kika sa na daka miki sakwara babu shiri?
Ah. To ke kuma mama na kuma ashe haka ake kula da ke? Yar gata ce ke ashe kuma yake cewa ba a kula da ke ya haka? Hmm?
Ko ina aka biye muku sai ku samu mutan ciwon kai. Ba zan iya da wannan firar taku ba. Bari na tashi na je na ci gaba da aikina. Ke kuma idan abban naki ya tafi za mu gauraya da ki.
Ha. Me zaki mata? To mama na dai ga ta nan. Amana ce na bayar a wurin ki kamar yadda ya sani. Kuma dole a kullum min da ita. Duk abin da ya je ya zo kuma duk abin da aka mata. Ki tani cewa zan ki.
Ko bari. Za dai ka tafi ɗan aika banni ni da ita.
Ah, hello. Zainab ya gida kwana biyu. Ha! Hajiya Zainab kenan kwana biyu. Haba Farida, me haka? A gaban wannan yaren zaki mun haka?
Tambaya na ma kake? Tambaya na kake me haka? To bari ka jin gaya maka a cikin biyu dole ai guda ɗaya.
Tashi ki je ɗaki. Maza. Kunna TV ki kallo. Ina jinki.
Wacce Zainab ne ta kira ka a waya haka kake wani gyara mata suna kana kiranta da Z? Wace ce? Tun da muke da kai ka taɓa gyara min suna?
Farida kin ga. Duk wannan abubuwan da yake yi ba daidai ba ne. Abin da nake so da ke shine da ki yi haƙuri kawai wannan magana ta wuce.
Ba fa zan haƙura ba. Ba zan haƙura ba.
To yanzu ke kin san wace ce da zaki zo kina irin wannan surutun saboda tsabar kishi? Kina ta faɗa kina hakikancewa. Kin san wace ce? Farida, ina sha gaya miki cewa ba ki rage wannan zafin kishin naki saboda kwata-kwata ba shi da ma'ana.
Ok. Kishin mijin nawa shine mara ma'ana ko? To ruwanka ne ka kira shi da duk ma abin da za ka kira shi. Kuma wallahi yanzu nan ne na ɗauki niyyar yin kishin ka babu wacce ta isa ta raba ni da kai. Yanzu faɗa min wace ce Z kafin jini na ya hau.
‘Yar gidan Anti Zulaihat ce, ko ita ma kishin zaki da ita? Hmm?
Ni wallahi na manta ma akwai wata Z. Kawai jikina ne ya bani wata ce take son shiga tsakanina da kai.
To ta shiga tsakaninmu da ke kamar yaya?
Ƙwarai kuwa, in ka manta ne in tuna maka. Duk sanda ka tashi ƙaro aure, to sai dai cikin biyu ai ɗaya.
Kamar ya ban gane ba, me za a yi wanne ne kuma ba za a yi ba?
Ko ita ta shigo, ko kuma ni na fita. Domin ni ba zan taɓa juran zama da kishiya ba. Da in zauna da kai da kishiya to gwara in mutu a matsayin bazawara.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Ƙawata.
Na'am, dakta.
Sannu da zuwa, na'am.
Ya kuke?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya jikin Najima?
Jiki da sauƙi, kin ganta nan bacci ma take yi.
Masha Allah, a jiki yayi kyau tunda har ana bacci.
Wallahi. Ah, ƙawata.
Dama zuwa ne in duba jikin nata, sannan kuma in baki wata shawara.
Ina jin ki ƙawata.
Ina ganin ya kamata a ce an samu yar aiki a gidan nan. Saboda kin ga Hajiya, duk wannan cece-kucen da ake ta yi da wannan ƙananan maganganun duk farashin wadda take kula da yarinyar nan fa shine yasa.
Ƙawata, ‘yar aiki fa kika ce?
Eh mana.
Da wannan mugun kishin nawa ne zan ɗauko ‘yar aiki?
Kar ki damu, za a samo miki yarinya ƙarama wadda ba ma wani wanda zai iya kallon ta ya ce yana son ta ko wani abu dai makamancin haka. Sai a samo miki yarinya dai haka matsakaiciya ta zo ta dinga kula miki da yarinyar nan gaskiya.
Ca. Gaskiya ‘yar ƙawata bana tunanin zan iya rayuwa a cikin gida ɗaya da mai aiki tana giggiftawa tsakanin mu ni da mijina. Muna mishi ɗawafi ɗaya. Da sunan wa ‘yar aiki.
Kar ki Kar ki damu, idan mai gidanki ya dawo, ita sai ta koma ta je ta huta, idan ya tafi kuma sai ta zo ta ci gaba da kula miki da gidanki. Ni ina ganin gaskiya wannan shawaran shine mafita. In ba haka ba kin ga ƙananan maganganu da ɓacin rai wallahi ba za su ƙare ba a gurin surukarki.
Eh, gaskiya ne ƙawata, shikenan.
Na bar miki wuƙa da nama, ki nemo mun 'yar aikin da ke ganin ta dace.
To shikenan, in dai ku kika bi wannan shawarar tawa, in Allah da matsalolinki za su warware.
To Allah ya sa.
Amin.
Wani shawara ne.
Shawarar me?
Ɗaukar 'yar aiki.
'Yar aiki kuma?
Kai ma ka ji abin wani iri ko?
Ah, ba haka ba ne. Kwanakin baya ai mun yi magana da ni da ke, ko ba haka ba? To na ga yadda kike da wannan zafin kishin naki, kika nuna kamar baki da shi sa iyalin magana. Amma tun da kan kika yi magana, lafiya lau.
Na yi tunanin wai bara a ɗauko 'yar aiki ne saboda matsalar Hajiya. Ka ga in ba ka nan ni ma ba na nan. At least ita za ta dinga zama tana kula da mijinta. In ka dawo kuma shikenan sai ta tafi gida sai ran da ka tafi.
Eh, hakan yayi. Wannan kin kyakkyawar farar dabara ake cewa. Ya kamata a kawo ta insha Allah. Amma abin da nake so da ke shi ne, kin ga wannan mummunan zafin kishin naki za su kin rage shi.
Ki nuno ɗabi'unki da ta Farida.
To, dakta.
Na'am ƙawata.
Wannan ita ce wadda take samo mana 'yan aiki.
Sannu, ya aiki?
To sai ki mata bayanin yanayin yarinyar da kike so a samar miki din.
To aikin san ƙawata, tsarin dinawa ke kin sani bai wuce guda ɗaya.
Eh.
Ina so a kawo min yarinya, ita ba budurwa ba can can, irin wanda ta kawo kai, ba kuma ƙaramar yarinya ba sosai, kuma sannan ba na son tsufa. A kawo min mace dai wanda irin kin san wanda bata isa ba namiji ya ganta ya kula ta ba, kin gane irin wannan abun? Saboda kin ga ina da miji, kuma duk dai wannan abun ana yin shi ne saboda kar mijina ya zo ya ganta, kuma kin ga ina da yarinya, ba wanda ta dinga ci min zalin yarinya ba, wanda dai za su shaku su zauna. Ni ina zuwa gurin aiki, mijina kuma shi ma ba mai zama bane, ɗan sanda ne, yana yawan tafiye-tafiye. So na fi son dai wanda ta zauna a gida ta dinga kula min da yarinya. Ita ma yarinyar tawa tana zuwa makaranta, amma dai wanda zai zama tana kula da gida, za ta iya dafa ma kanta abinci, za ta iya dafa ma 'yata abinci. To irin wannan nake so.
To kin dai ji ko?
To shikenan, ba damuwa, insha Allah zan samo miki irin wadda kike so.
To ba matsala.
Dan Allah a yi ƙoƙari.
Eh to, idan an samu zan sanar da Samira sai ta faɗa miki.
To shikenan ƙawata, zan saurare ki na.
Insha Allah baki da matsala.
Allah ya kai mu, na gode.
Amin.
Ki buɗe idanunki da ta Farida.
Wai a ce yanzu daidai ma da wanki idan ka bayar shi ma sai an maka ciwa-ciwa. Komai dai ciwa-ciwa a duniyan nan. Ka ɗauki kayan wanki ka bayar, ka bada ruwan omo, ka bada.
Sallamun ku dai.
A a a a. Hajiya Hauwa.
Na'am.
A'a. Hajiya Hauwa, yau ke ce a gidanmu? Ko dai ɓatan kai kika yi?
Oh, masu gidan ba sa nan ne?
Wallahi ba sa nan, Hajiya Hauwa.
Gara da Allah ma ya sa ba sa nan.
To.
Dama abin alkhairi ne na zo da shi, ta ce gara in kawo shi nan.
Abin alkhairi kuma kamar me?
Kin ga ke yanzu ba isasshiyar lafiya ce da ke ba, kuma ƙosan nan ma da kike yi na ga yanzu kin daina yi. Shi ne na zo, kin san Hausawa sun ce da arziki a gidan wani gara a gidanku. Kuma ko ba komai na ga garin mu ɗaya.
Haka ne sosai, Hajiya Hauwa.
Dama reno ne a gidan wata likita.
To.
Shi ne na ce ko 'yar wurinki Salma za ta iya?
Kai, a gaskiya da kamar wuya Hajiya Kulu, wai an ce gurguwa da auren nesa. Ko ba komi gaskiya Salma tana karatu.
To ai ita ma yarinyar tana karatu. Kuma shi kan shi mai gidan idan hutu yayi yana dawowa, kuma yana daɗewa bai koma ba.
A gaskiya wannan abin gaskiya ba zai yiwu ba, saboda ko ba komi Salma tana karatu. Saboda haka gara ma kawai kar a fara. A bar maganan nan kawai.
Kuma zan iya. Bar na kawai na je.
Za ki iya? Salma?
To ya kenan?
Shikenan, tunda ta ce za ta iya, ba ni da wani zaɓi.
Me cikin tunaninki da ta Farida? Me a lissafinki da ta Farida? Ki nuno ɗabi'unki da ta Farida. Ki canja halayenki da ta Farida. Ki buɗe idanunki da ta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah domin mijinki yana son ki, yana son ki, Sanki domin shi yake lallaba ki, amma kuke kin ki.
Ƙawata.
Na'am.
Wai ya ake ciki ne da maganar 'yar aiki, an samu kuwa?
Eh mana, ai tana nan ma za a kawo ta. Masha Allah, ya koma ne?
Ah, aikin san ganin Daktar Najima ne ya kawo shi dama. Kuma duk sun gama abin da ya kamata su yi, zuwa jibi ma zai koma, yana komawa za ta zo ta fara aiki.
To haka ake so. Kin ga yanzu ki ga amfanin shawarar da na baki na ki daina sa saka abin da ba shi ba ne ba ko mummunan zato, ki dinga saka abubuwan da ba shi ba ne. Kullum mutum ya dinga yin tunani, ya dinga tuna alkhairi ba sharri ba.
To ki kwantar da hankalinki.
To shikenan.
Dan na fara jiyo ƙanshin warwarewar matsala. Kuma dama Hajiya ce matsala. Kuma tun da an yi haka yanzu an kashe bakin tsanya.
Yayi, haka ake so.
Kin ga na ɗora abinci na ma manta, bari je duba.
To Je ki duba.
Ki buɗe idanunki Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaba ki. Amma
Najima, ki ci abincin nan mai sauri mu fita, kin ji? Ke kaɗai nake jira na shirya.
Kin ce za ki kawo mana sabuwa anti, kuma ba ki kawo mana. Wallahi in ba ki kawo mana ita ba zan ƙara cin abinci ba.
Najima, tun ɗazu kike maimaita min maganan nan, za ta zo ko mun daren daɗewa, kin ji? Ki ci abincin ki, ƙila ma yau da yamma ta zo. Ci abincin ki, kin ji, isauri.
Me cikin tunaninki, Dakta Farida? Me a lissafinki, Dakta Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dakta Farida. Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki, Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah domin mijinki yana son ki.
Kai Najima, baki da mantuwa. To ni da yanzu sai dai in miki kacici kacici. Akwai wata mata da ta je ta kitso wani gida. Ana cikin yi mata kitson sai wasu tattabaru suka zo wucewa. Sai matar wacce ake ma kitson ta ce ba maraba, wa'innan sun kai 100. Sai wacce take kitson ta ce ba su kai ba, don sai ma an ƙara rabinsu kafin za su kai, da kuma tattabara guda ɗaya wacce nake kiwo. To yanzu ki faɗa min. Tsuntsaye nawa ne?
10.
A'a, baki canka ba. Faɗa.
10.
Shikenan, to bari in faɗa miki. 33 ne, in aka tara su ya kasance 99. A ƙara da tantabara guda ɗaya ya zama 100 kenan.
Gaskiya Salma kina ƙoƙari yadda ke kula da Najima.
Kar ki damu anty, ai ita ma ƙanwata ce kuma haƙƙi ne a kaina.
To na gode.
To mu ci gaba da wasanmu ne Najima?
Eh.
Dakta Farida, amma kwake kin ƙi ki duba. Dakta Farida, shi zaman aure bauta ce, amma ko bautar Allah. Dakta Farida, Dakta Farida. Dakta Farida, Dakta Farida. Dakta Farida, ki duba.
To, Ke naki makarantan fa? Ba ki je ba ne kika zauna kika biye ma wannan rigimammiyar?
Zan je. Dan ni ma yanzu nake son in shirya in tafi, kin san yau muna da lecture.
To shikenan, yanzu ki sa mata kaya sai mai sauri mu tafi in yi dropping ɗinki a makaranta saboda ni ma in je gurin aiki, mun yi latti.
Ni ba zan tafi da ke ba, ta ce za ta kai ni.
Oh Allah. To bari ki jan gaya miki, haƙuri zaki saboda ita ma tana da makaranta. Za ta tafi gurin karatunta, ke ma ki tafi gurin ki, ni ma na yi latti in je gurin aiki.
Ni yanzu ma a wurin ta zan dinga kwana saboda tana bani labari mai daɗi, shi yasa nake son ta.
Soyayya har ta yi kamari haka kenan, to ke fa kin ji.
A'a baby, ki bi ta ku je, kin ji? Za ta dinga baki labari a mota har ku isa makaranta, kin ji ko?
To shikenan, a sa kayan sai mu je. Gobe in ya so ita sai ta kai ki.
Lokacin ki ne, zamanin ki ne, Dr. Farida. Zamanin ki ne, lokacin ki ne, Dr. Farida. Ita mace ba ta samun goyon baya sai ga mijinta. Ita mace to ta zamto mai alkunya. Dr. Farida. Menene tunaninki? Menene damuwarki? Menene mafarkinki? Karki rushe tsarin kanki. Kada ki cuci kanki.
Ina ga za ki koma gida yau sai na neme ki.
Ya dai sa ba laifi ne ba.
Ba ki komai ba. Mijina ne zai dawo, shi yasa nake so ki tafi. Sai ya tafi sai ki dawo.
To.
Ga wannan ki riƙe ki kashe. In ya tafi sai ki dawo.
To, Allah ya dawo da shi lafiya.
Ina Najma?
Tana ɗaki, ta je ɗauko jakanta.
Ok, to shi kenan.
To, na gode.
Miye cikin tunaninki, Dr. Farida? Miye a lissafinki, Dr. Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dr. Farida. Ki canja halayenki, Dr. Farida. Ki buɗe idanunki, Dr.
Haba Najma, ai kya bari mu huta ko daga dawowar mu za ki fara tambaye-tambaye? Ban san inda ta je ba, kawai an kira ta ne aka ce ta dawo daga garin su.
Shine kuma ba za ta gaya min ba, to don Allah ki kirawo min ita.
To yanzu ya ke so in yi? Zan kira ta.
Mama, ban ga kin kirawo ta ba.
Najma, kar ki dame ni. Wa me ke faruwa ne haka wani yarinya duk ta zo ta rikiɗa min yarinya? Ta sa kullum sai tunanin ta take yi.
Miye cikin tunaninki, Dr. Farida? Miye a lissafinki, Dr. Farida? Ki nuno ɗabi'unki, Dr. Farida. Ki canja halayenki, Dr. Farida. Ki buɗe idanunki, Dr. Farida. Dr. Farida, ki gode Allah domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki.
Ai tun ɗazu da ita kafin ka shigo.
domin shi
Wai baki ga babanki ya dawo ba ne, Najma?
Ya na ga kina taɓa ɓata rai, Najma, me faru?
Wai fa antinta ne dole sai in tashi in kira ta a waya in ce mata za a kawo ta ta kwana a gidansu.
Wai Salma? To, haka ne, Najma?
Ka ganta nan tun ɗazun rigiman da muke ta yi da ita kenan. Kaga ta ƙi cin abinci. Lesson ɗin ma ta ƙi. Baccin da take yi ma duk ta ƙi.
Najma kenan. To wannan antin naki ni ko me take baki hakika shaƙuri ita haka?
Kawai dai ta shaƙu da ita ne sosai, ta yi dacen anti.
Wai haka ne, Najma?
Ni baba kawai ka kawo ta ne ko kuma in je gurinta.
Honey, honey. Ka tashi, bacci bai ganka ba yanzu fa.
Ya aka yi?
Jikin Najma ne ya tashi.
Ba ta da lafiya kuma?
Eh mana, jikinta ya tashi, ta ƙi cin abinci. Na ce mata me ke damunta ma ta ƙi min magana.
Me ya faru da ita to?
Ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka zo mu je ka ganta.
To me yake damun ki haka, Najma? Me yake damun ta ne?
To.
Anti kuma? Wace antin? To ina antin na take?
Antin da take magana akai. Ka samu ma kai ta maka magana, ai ni tuntun nake ta fama da ita ce magana ta ki.
To ina antin nata ta ce?
Ta tafi gidansu. Ka san dama na gaya maka duk in za ka zo to ita kwa za ta tafi. Sai ka tafi sannan ta dawo.
To amma kuma tunda akwai wannan matsalar ai ina ganin gara ta dawo ita antin nata ko? Tunda ba zai yi abar yarinya da matsalar ta ba kuma ita ce sun riga sun saba.
Kaga, ba fa zai yiwu ba. Ta yaya za a yi kana gari kuma mai aiki ta zo ta zauna ma a cikin gida? Kai ma ka san ba abu ba ne mai yiwuwa.
Don za ka zaba ta kenan kuma cikin damuwa? Ai ko ya zama dole ta dawo. Idan ko bata dawo to duk inda take zan je in nemo ta. Inda yarinya tana cikin matsala.
Wai kana nufin kai zaka je? A'a. Ai ba sai ma ka je ba. Ba fa wani damuwa ba ne, ƴar ƙaramin matsala ce.
To ko za ki duba ta a gida?
Ba wannan ba sashi na ba ne. Mu bari ko ma dai za mu jan sai gobe ko za mu je asibiti. Ko ma fa wannan ɗan damuwa ne kawai na rashin ita antin nata. Kana tafiya ta dawo cikin gidan nan zaka ga yarinyar nan ta manta ta warware.
To amma dai gaskiya ina ganin ya kamata mu je asibiti. Ko ba gaskiya ba? Don ba zai yi a bar yarinyar nan a haka ba.
Za mu je gobe.
Amma me yake ke me kika fahimta da ita?
Iya abin da na fahimta damuwa ce. Kana tafiya antin nata ta zo shikenan zaka ga ta warware kamar ma ba a yi komai ba.
Ah, na duba ta. Yaushe rabanta da ta ci abinci?
Tun jiya.
To, lallai ya kamata kowace ce wannan antin nata a je a nemo ta. Domin kuwa ganin antin nan nata shi kaɗai ne zai iya cire yarinyar nan daga damuwar da take ciki. Ina mamaki ce yarinya ƙarama da ciwon zuciya. Ko da yake wannan zamani da muke ciki ba abin mamaki ba ne. Anyway, duk da yadda za a yi, da Allah a je a nemo antin nan. Domin ko kamar yadda na faɗa muku, ganin antin nan tata shi kaɗai ne zai cire ta daga halin da take ciki. Wato, in har ba a kawo antin nan tata ta ganta ba, ina mai fargabar abin da zai faru nan gaba. Domin kuwa za ta iya kamuwa da ciwon zuciya lamba ɗaya.
Dala, taimaka ki bani lambar Samira sai in kira ta.
Amma dai bayan za ka tafi ba ko dan dare ya riga ya yi.
Kin ga, ba na jin zan iya ba zan iya jira har sai gari ya waye ba. Bayan dan Allah.
Sa 080 11.
Alhamdulillah, na same ka inda nake tsammani.
Ai kin san ina iya wasa da komai, amma ba na wasa da alƙawarinki saboda ba yadda za a yi na yi wasa da soyayyarki ko me nake yi, na san duk inda nake za ki same ni a daidai wannan lokacin.
Shi yasa ina zaɓe ka, saboda cika alƙawari halayya ne na mutanen kirki.
Ko da ni a ce ba mutumin kirki ba ne ba, haɗuwata da ‘ya ta gari mai kirki haka, to dole ni ma na kasance mai kirki.
Bare ma kai mutumin kirki ne ba?
Na gode. To, sarkin karatu ya makaranta?
Alhamdulillah, yau sai sauri nake in dawo gida, saboda kada ka dawo a ce maka ai ina makaranta. Wallahi ban ma ƙarasa lecture na ba na yi sauri na fito.
Ayya, afuwa. Ai dole ne miki uzuri saboda shi karatu fa ilimi fa haske ne, dole sai mutum ya yi yake jin daɗi. Wallahi.
Me cikin tunaninki Dr. Farida? Miye a lissafinki?
Wai da gaske zuwa za ka yi?
Ito, aikin da ji abin da doctor ya ce. Gara a ji da wuri yadda za a samu yarinyar nan a zo ko Allah ya taimake mu akan al'amarin.
To amma why not ka aika?
A'a, ai zuwa da kai ya fi sabo. Kuma ma damar muka bari wannan kwanakin da likitan ya faɗa suka cika, to ba san menene zai faru ba. Saboda gara a je a nemo ta da inda take ko?
To amma ba kai kaɗai za ka je ba ko?
Eh, na ga zan nemi bashi. Ya zo sai mu je mu taho da ita. Hello Bashiya. Lala kana ta ina ne? Ok, to Lala ɗan jira na a wurin ga nan zan zo in same ka. Za mu ɗan je wata anguwa. Yawwa, thank you sai na zo. In ga haka ai yafi. Bari in je.
To shikenan, ka kula min da kanka sweetie.
Insha Allah zan kula da kaina. Ba ma ni kadai zan kula da kaina ba har da ke in Allah ya.
Sai na dawo.
Me cikin tunaninki, Dakta Farida? Me a lissafinki?
Waye ne ke neman Salma?
Yawa, ni ne nake neman ta da Allah. Tana nan?
Gaskiya ba ta nan.
Ina ta je da Allah?
Wallahi sun tafi ƙauye.
To da Allah yaushe za su dawo?
Wallahi ban sani ba.
Sorry, ban yi miki bayani ba. Ni ne wadda Salma take aiki a gidana. Kuma yanzu haka ‘yata Najima tana cikin wani mawuyacin hali. Saboda haka ganin Salma ne kaɗai zai sa ta fita daga cikin wannan matsala.
Tafiyan nasu na gaggawa ne. An turo ne babarsu ba ta da lafiya. Shine suka yi tafiyan gaggawa.
To yanzu ke kin san gidan nasu ne? A can?
Sai dai ka nemi Samira ko Hajiya Kulu.
Me cikin tunaninki, Dakta Farida?
Wannan dalilin shi ne sa na kira ki.
Ban san garinsu ba. Abu ɗaya na sani, akwai lokacin da muka taɓa magana da Ɗanjuma. Ya taɓa faɗa min cewa a dajin Falgore ko Ceɗiyan Marke? Ina tunanin dai haka.
Ceɗiyan Marke. Ina tabbatin cewa na san garin nan gaskiya. Ceɗiyan Marke. Wani ne Ɗanjuma?
Ɗanjuma yaron mai unguwa ne kuma tsohon dillalin gidaje da na siyarwa da na haya.
Lalle ina son ganin sa.
Yanzu kun ga abin da nake gaya muku. Shi sa tun farko ne ta jan kunnen ku akan maganar. Gashi sakacinku ya jawo kun ƙyale uwar yarinyar nan ta tafi da yarinyar nan birni. Duba irin girman da yarinyar nan ta. Yanzu a karkarar nan abun kunya ne a ce yarinya kamar wannan ba a yi mata aure.
Yanzu ya kenan za a yi, Karime?
To malam, ai babba ne kai. Haƙuri za ka yi.
Sai yanzu kuka san cewa ni babba ne. Da can farko da na gaya muku, me isa ba ku bi shawarar ta? Sai yanzu da abu ya zama haka sannan za ku diga cewa kaza. To ni magana ta ɗaya ce. Magana ta ɗaya ce tak. Yarinyar nan ba za ta ƙara kwana a gidan nan ba. Sai a ɗakin mijinta. Ko ya za a yi?
Yanzu ya za a yi ne, Karime?
To, kin san halin malam sarai.
Ƙawata. Ƙawata.
Akwai matsala.
Matsala kuma ta me?
Matsalan kishi mana ƙawata.
Kishi? Akan kuma wa?
Akan mijina.
Akan mijinki kuma me ya faru?
Ƙawata, in dai na ci gaba da jin abin da nake ji a yanzu, wallahi zuciyata za ta iya bugawa.
Anya ba za ki haƙura ki koma ki ga Dr. Sunusi ba kuwa?
Ƙawata, har yanzu ke ma kallon mahaukaciya ke min ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ha, wai me yake faruwa ne haka? Ya duk wanda muka tunkara muka ce haɗa mu da wannan malamin sai ya ringa jin yana jin tsoro, ba sa iya tunkararsa. Shi wani irin mutum ne haka?
Ai wannan mutumin yadda na ji labarinsa ba shi da wasa kuma ba a kai masa wasa. Sai dai a yi masa 'yan ɓoye-ɓoye kawai a saka yashi.
Ha, wani irin yan ɓoye-ɓoye? To mu kawai mun tunkare shi mu gaba gaɗi kawai, ai ba wani abu ne ba.
To mu ce mishi me?
Ah, duk na ji magana da kuka zo da ita. Duk na ji bayanin. To amma maganar gaskiya yarinyar nan tana nan. Sai dai na hana ta fitowa. Saboda ne matuƙar mamakin yadda aka yi yarinyar nan har aka kawo yanzu ba a yi mata miji a mata aure. Shi yasa na hana ta fitowa. Sai dai in daga cikinku wani zai aure ta, to na iya ba ku dama ku yi magana da ita.
Akram kallahu, ai mu matsalar da take tafe da mu ba magana aure ba ce ba. Magana ce wacce ta shafi matsalar iyali wanda muke da ita kuma muke so mu ga ita yarinyar.
Maganar gaskiya kamar yadda na gaya muku, sai dai in wanda daga cikin ku ne zai aure ta, ko kuma ku je ku kawo wanda zai aure yarinyar. Amma ba na jin cewa zan ƙyale yarinyar nan ta fita ba tare da wannan dalili.
Eh, hakan bari mu shawara, akram kallahu.
To shikenan, ina nan ina sauraron ku. Shi an ƙyale yarinya Ta girma, ta girma. Ba a yi mata aure ba har ta kawo irin wannan lokaci. Irin sai yaro yake kan gari ya lalace.
Amma Bashir, ta yaya za a ce ni zan aure ta?
Saboda ba ta da tsayayyen mijin aure.
To yanzu menene shawara?
In dai wannan ne, ka aure ta kawai.
To amma fa akwai matsala saboda na yi ma Farida alƙawarin cewa ba zan ƙara mata kishiya ba.
Haka ne. Mafitar 'yarka Najamu kake nema, ba na jin matarka za ta ƙi amincewa da wannan auren. Akwai dalilai da yawa da suke kai da kishin mata, lafiyar 'yarka ita ce abar dubawa.
Alhamdulillah, na fahimta kuma na ji daɗi. Dama ai kun ce kun santa ko?
Eh, mun daɗe dama da ita a can birni.
Gaskiya ne.
Eh.
To alhamdulillah. Abu ya bi wannan shine zancen ji, amma ba a yi ta faman kai kawo ana magana irin ta. Yanzu a cikin ku waye zai aure ta ɗin?
Eh, shi ne wanda zai aure ta.
Insha Allah. Kai yanzu wane ne waliyin naka da zai iya ɗaura maka?
Shi ne.
Alhamdulillah, abu ya yi daɗi. Haka nake so wallahi. Ai abu ya yi. Alhamdulillah.
Bayan Allah, daga ina? Waye ku?
Ni dai baki san ni ba, amma kin san angon naki.
A ina na san shi? Waye shi?
Ni ne Muktar, mijin uwar ɗakin ki, Farida, Baban Najima.
Amma me dalilinka na aure na?
Ya haƙuri, mu yi magana a nutse. Na tabbata idan ne miki bayani za ki fahimci maganar a nutse.
Kina jina? Ba na yi hakan ba ne don in tirsasa ki dole sai kin aure ni. Hakan ya zama dole ne domin samun mafita akan matsalar da take tattare da mu.
Idan abin da kake faɗa gaskiya ne, me dalilinka na zuwa inda nake? Me ya sa ka sa aka aura maka ni? Kana ganin abin da ka yi, ka yi adalci?
Ba buƙata ta ƙarin aure ba, magana ce ta lafiyar 'yata. Lokacin da Farida ta ce min an samu 'yar aiki, na yi murna ba tare da na san ko wace ce ba. Kawai burinmu shine idan za ta ba mu abin da muke so domin kula da wannan yarinyar, wallahi alhamdu buƙata ta biya.
Mafita wace iri? Me yasa zan zama mafita ga wani al'amarinka?
A halin yanzu Najima tana kwance ba ta da lafiya, tana cikin mawuyacin hali. Hakan kuma ya samo asali ne rashin ganin ki a kusa da ita. Shi yasa muka yi tattaki muka zo nan domin mu samu menene mafita.
Me yasa baka nemi wata a can ka aura ba idan buƙatan auren kake?
A zahiri bai zo nan da nufin aurenki ba. Mutuƙar muka bari aka ɗaura miki aure da wani, to rayuwar Najamu tana cikin mawuyacin hali. Domin a yanzu 'yan awanni kaɗan suka rage a cikin rayuwarta.
Ki kwantar da hankalinki Salma. Ki cire komai daga cikin zuciyarki. Ki ɗauka cewa wannan jihadi zaki. Ki taimaki rayuwar 'yata, ki ceci rayuwar 'yata don Allah don Annabi.
Ba zan taɓa cin amana Anty Farida ba, saboda ta riƙe ni da amana, ta riƙe ni tamkar 'yar uwarta.
Ba haka ba ne, ki duba rayuwar yarinyar nan da ta zama silar haɗuwarki da ita.
Kin ga, haƙuri fa za ki yi. Allah ya sa wannan abun shi ne ya fi mana alkhairi. Kina ji na ko?
Mijin Anty Farida ne fa. Gaskiya ba zan taɓa aminta da wannan auren ba. Tamkar na ci amananta ne.
Kin ga, ba fa yanda za mu yi mu guje wannan aure. Ke kina ganin guje wannan auren ba kamar ɗaukar dala ba ne ba ganmu? Eh, Salma, kin san dai fa malam fa ba yadda zai yi ba. Saboda haka kin gani ko da wasa kar ma ki fara nuna wani. Kin ji ko?
Kin ga ba mu fa da yanda za mu yi. Kar fa ki sake jawo wani abin da ba a gama da wani lalurar ba, wata kuma ta ƙaru. Ko so kike ki ga raina ya ɓaci? Hmm? Kina so ki ga raina ya ɓaci ne? To.
Yawwa. To yanzu tunda an gama komai ai ya kamata ku zo ku tafi tun daga yamma tana ƙara yi.
Eh, shirya kenan muka yi ai.
To, yanzu ina ganin cewa tunda an riga an gama komai, ai ya kamata a ci tunda an ɗaura aure, yarinya ta kwana a ɗakin ta ko?
Haka ne.
Allah ya sa albarka.
Amin.
Allah ya sa albarka.
Amin. Amin.
Yanzu bara in zo in sallame ku sai ku tafi saboda dare yana ƙara yi.
To mun gode.
Yawwa, ina zuwa. Ina jin ki.
To yanzu malam, maganan kayan ɗaki kuma da su 'yan hidindimu, ka san bayan da za a ce a yi biki ba wasu 'yan hidindimu. Ya za a yi kenan?
Gaskiya ne. To, ai dama wannan mu muka ɗora kanmu. Saboda ba zai yiwu a ƙyale yarinyar nan haka nan ba ta zama. Kuma abin da ake buƙata a maganar aure, shaidu guda shida da wakilan ɗaurin aure da sadaki. Sauran duk abin da zai biyo baya, ai Allah zai yassare. Shi ne abin da ya kamata.
To shi kenan malam.
Wannan wato kar ya dame ki. Abin da nake so da ke, mu ci gaba da yi musu addu'a Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Duk abin da za a yi, Allah zai yassare yadda za a yi. Kar ya dame ki. Allah zai ba da yadda za a yi. Ai an wuce wajen. Akwai wasu 'yan kuɗi da na ajiye saboda fara danƙa miki a hannu, ɗan fara samun yadda za a yi abin nan kafin kuma mu zauna mai shawara gashi.
Allah ya amfana.
Wannan in Allah da babu komai. Ai Allah zai yassare. Eh, Allah zai yassare. Yanzu bara in je in dawo, idan na dawo ma zauna mu san abin da ya kamata. Ma san yadda za a yi, insha Allah.
A dawo lafiya.
Amin amin Allah ya
Allah ya tsare.
Ƙawata.
Na'am. Ya dai?
Wallahi lafiya ƙalau. Wallahi ban san me yasa ba gabana sai faɗuwa yake yi. Allah ya sa ba wani abu ba ne ya samu sai labai.
Ah, kin ga dan Allah dan Annabi kar ki bari zuciyarki ta saka miki wani mummunan tunani. Kawai a mai masa addu'a Allah Ubangiji ya sa a dace kuma Allah ya sa a same ta.
Amin dai. Ban san me yasa ba ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam a'a.
Ya mai jiki?
Jiki da sauƙi. Yaushe kuka zo?
Jiya da daddare muka je gidan Hajiya. So she informed us Najma was not feeling well, muka ce bari dai mu ƙara mai dubiya.
Allah sarki. Ai na gode sosai.
Ni bari in ba ku guri, bari in shiga ciki.
Okay to.
So.
Kin ga, mu ma ai ba zama za mu yi ba, mu shiga ciki.
Ki haƙuri, ki daina kuka mana. Allah miki albarka. Allah ya sa a gama lafiya, ku zauna lafiya da mijinki. Daina kuka don Allah, kar ki sa ni ma in yi kuka.
To baba, za mu tafi insha Allah.
To Muktar, ka riƙe yarinyar nan amana don girman Allah, ka ga mareniya ce ita, ba ta da kowa sai kai. Kana ji na ko? Dama Allah ya rufa cewa ita ce matarka, za ka aure ta. Don Allah kai haƙuri ka riƙe mu ita amana.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na haji.
To shikenan. Wannan shine ake kira gudun ƙaddara. Guzurin mai tadda ita. Ina roƙon ku Allah ya ba ku zaman lafiya, ka riƙe ta amana. Don Allah don Allah.
Amin, amin. Zan yi duk iya ƙoƙari na insha Allah, amma abin da nake so ki daina wannan kukan hajiya. In Allah yadda komai zai tafi daidai. In Allah yadda.
To shikenan, Allah ya muku albarka.
Amin amin. Amin amin. Nagode.
Ku sauka lafiya.
Amin. Sai mun yi magana.
Shikenan.
Yawa.
Me cikin tunanin
Bashir, Lala da yadda za a yi kai ƙoƙari ka je ka ɗauko Salma kawo mana ita wurin nan. Eh, kaga Bashir, ba ma buƙatar kaiwa safiya a wurin nan. Da Allah da Annabi ka je ka ɗauko ta kawo mana ita.
Yawwa, na gode.
Me cikin tunaninki Dakta Farida? Me a lissafinki Dakta Farida? Ki nuna ɗabi'unki Dakta Farida. Ki canja halayenki Dakta Farida. Ki buɗe idanunki Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaba ki, amma ku ke kin kiki gane.
Salma.
Tambayar ka nai, me yasa ka kira sunanta?
Wani wace irin magana ce, Farida? Kin ga da Allah tsaya. Wannan kishin ki tattara shi ki aje shi a gefe. Har mu samu fita akan wannan matsalar da take damu.
Wani mafita ne kuma da ba a same ta ba yanzu? Ai an riga an gama samun mafita tun daga Salma ta dawo. An riga an gama samun mafita. Kawai yanayin yadda ka kira sunanta ne a cikin raina ban ji daɗi ba.
To shikenan. Gaya min ya kike so daga kiran sunanta. Faɗa min, ina sauraron ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Sannu da zuwa.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Tana ma ciki.
Ni ba zan haƙura ba, kin ce kika tafi kika bar ni ba, kuma kin san ba ni da lafiya.
Ai ga ni nan na dawo. Kuma ba zan ƙara tafiya in bar ki ba, na dawo ne domin mu zauna gaba ɗayan mu. Na dawo gidanku da zama, kin ji?
Salamu alaikum. A a a a jiki ya yi kyau. Alhamdulillah.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Yawa, sannu. A'a. Ya jikin nata?
Jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa. Na ce jikin yarinyar nan ya yi kyau. Na ce me zai hana Salma ta koma gida ta ci gaba da zama famanan, ba wai ta dinga je ka ka dawo ba.
Eh, haka ne Hajiya. Tunda yanzu mamanta ba ta nan, ba damuwa, sai ta dawo gidanmu da zama gabaki ɗaya.
To shi kenan. Alhamdulillah, Allah ya albarka. Allah ya duba. Na can.
Gaskiya Hajiya, maganar gaskiya, Salma ba wai ta dawo gidan nan ba ne a matsayin 'yar aiki. Ta dawo ne a matsayin matata.
Mukutar, garin ya haka ta faru?
Ah, duk na ji magana da kuka zo da ita. Duk na ji bayanin. To amma maganar gaskiya, yarinyar nan tana nan. Sai dai na hana ta fitowa. Saboda ne matuƙar mamakin yadda aka yi yarinyar nan har aka kawo yanzu ba a yi mata miji a mata aure. Shi yasa na hana ta fitowa. Sai dai in daga cikinku wani zai aure ta, to na iya ba ku dama ku yi magana da ita.
Akramakallahu, ai mu matsalar da take tafe da mu ba magana aure ba ce ba. Magana ce wacce ta shafi matsalar iyali wanda muke da ita, kuma muke so mu ga ita yarinyar.
Maganar gaskiya, kamar yadda na gaya muku, sai dai in wanda daga cikinku ne zai aure ta, ko kuma ku je ku kawo wanda zai aure yarinyar nan. Amma ba na jin cewa zan ƙyale yarinyar nan ta fita ba tare da wannan dalili.
Ina ganin
Eh, hakan bari mu shawara akan kallon.
To shikenan, ina nan ina sauraron ku. Shi an ƙyale yarinya ta girma ta girma ba a yi mata aure ba har ta kawo irin wannan lokaci, kin sai yaro yake kan gari ya lalace.
Amma Bashir, ta yaya za a ce ni zan aure ta?
Saboda ba ta da tsayayyen mijin aure.
To yanzu menene shawara?
In dai wannan ne, ka aure ta kawai.
To amma fa akwai matsala saboda na yi ma Farida alƙawarin cewa ba zan ƙara mata kishiya ba.
Haka ne. Mafitar 'yarka Najamu kake nema, ba na jin matarka za ta ƙi amincewa da wannan auren. Akwai dalilai da yawa da suke kai da kishin mata, lafiyar 'yarka ita ce abar dubawa.
Alhamdulillah, na fahimta kuma na ji daɗi. Dama ai kun ce kun santa ko?
Eh, mun daɗe dama da ita a can birni.
Gaskiya ne.
Eh.
To alhamdulillah. Abu ya bi wannan shine zancen ji, amma ba a yi ta faman kai kawo ana magana irin ta. Yanzu a cikin ku waye zai aure ta ɗin?
Shi ne wanda zai aure ta.
Insha Allah. Kai yanzu wane ne waliyin naka da zai ya ɗaura maka?
Shi ne.
Alhamdulillah, abu ya yi daɗi. Haka nake so wallahi. Ai abu ya yi. Alhamdulillah.
Hajiya.
To, shi kenan. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi.
Amin amin.
Amma fa sai dai ka yi haƙuri da halin Farida. Ka san Farida mutuniyar kirki ce, amma kuma tana da zafin kishi. To ina tsoron kar zafin kishin nan nata ya haifar muku da matsala.
Gaskiya ne Hajiya. Ai ni ma ina fargabar faɗa mata abin da ya faru. Amma na san Allah ya yarda. Babu wata matsala in Allah ya yarda za ta fahimce ni.
Da me kake yi baka sanar da ita ba? Ai ya kamata a ce ka sanar da ita.
Kin ji? Ni wannan kukan da kike yi ne ba na so. Ko kina da buƙatar wani abu ne? Idan akwai abin da kike buƙata ki gaya min.
Assalamu alaikum. Salma.
Salma? Lafiya kake kiran sunanta?
A'a, na ɗauka ko ina neman Najimu ne. Kun ba mamaki na san ƙila suna tare shi sa na kira ta.
Wai me yake faruwa ne kwana biyu nan? Na kasa gane maka tun da ka dawo daga ƙauye su yarinyar nan ka canza. Yanzu kuma ka zo kana kiran sunanta, lafiya?
Kin gani a Farida, ina son yi magana ne da ke.
Magana? Wace irin magana?
Maganar yadda zaman mu zai kasance tsakanin na da ku.
Da mu da suwa?
Ke da Salma.
Tsakani na ni da suwa ban gane ba. Ni da wa kake so kai magana? Eh? Ka yi shiru kai min magana, ina so in fahimci me yake.
Magana gaskiya Farida, abin da yake faruwa, Salma ta dawo gidan nan ba a matsayin 'yar aiki ba. Ta dawo a matsayin matata ne. Kuma wannan abin da ya faru ba ina nufin in musguna miki ko in ci mutuncinki ko kuma in karya alƙawarin da ke tsakanina da ke ba ne ba. Saboda abin da ya faru shine lokacin da muka je neman ta, magana gaskiya shine ba a yadda an banni na ganta ba sai da sharaɗin lallai in zan aure ta. Domin lokacin da muka je garin mun tarar da cewa ana shirye-shiryen yin auren ta. Ni kuma magana ta zahiri ta dan Allah, kamar yadda kika sani ba na so in rasa 'yata. Wani dalilin ne yasa na haƙura na yadda na cewa zan aure ta. Duk da ke gani wallahi ba wai na shirya don in ci miki mutunci ba ne ba. Dan Allah dan Annabi ki fahimce ni.
Wannan wace irin magana ce kamar a mafarki?
Kin ga Farida, ki haƙuri. Kar ki ɓata lokacin ki wurin ci gaba da yin wannan kukan. Saboda ƙaddara ta riga ta riga fata. Allah ya riga ya juya al'amarinsa. Haka Allah ya tsara mana.
Kai mun shiru malam, kai mun shiru. Ka riga ka cuce ni, ka gama da rayuwata. Ke Salma, da gaske ne abin da mijina yake faɗa? Ni za ki ci amana Salma? In riƙe ki, in miki komai a cikin gidan nan?
Zauna da ke tsakani da Allah, amma ki rasa wanda zaki aura sai mijina. Kash! Kash! Adam mutum! Rufe ban baki, munafukan banza! Kai kuma zama
Kin ga Salma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, ki taimake ni.
Farida, me ya faru? Wani ne ya mutu?
Hajiya, ki taimake ni, na shiga uku.
To neman taimako kike, na ce miki menene kin ki ki gaya mun.
Muktar ne bai ƙara aure.
To kuma sai me?
Jiyar aiki ta bai aure.
Ni na ɗauka wani abu ne ma kika zo kike ta neman ki ɗaga hankalinki ki kashe kanki a banza a wofi.
Yar aiki ta bai aure.
To ‘yar aiki sai menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Najima!
Sai kallon kyamara kina wasa da hannu sai ki fashe da kuka.
Eh, na same ta. Tana gidan Hajiya. Wallahi na ji mace ma ba ta jin daɗi. Shi sa
Ci ba lafiya.
ga lafiya. A kin ga dare yayi, ki ma ya kamata ki shiga ciki ki kwanta.
Wallahi ba zan iya bacci ba, saboda ban san halin da Najima take ciki ba.
Kwantar da hankalinki, za ta samu lafiya insha Allah. Amma ki je ki kwanta.
Kowane ki yi haƙuri, kowane bawa ina da zanen ƙaddararsa. Ki yi haƙuri, insha Allahu wannan Allah ya yarda zai zama mafi alkhairi. Ki alkhairin ne ma in Allah ya yarda. Kin ji ko? Farida, ki yi haƙuri.
Amma Hajiya, shi kan shi ya san ba na son kishiya. Ba na son matsala, ba na son wanda za ta
Dakata, dakata, ai ban gama ba. Abin da za ki duba Farida ki gani, ni kaina ina da kishiya. Kuma amma muna zaman mu lafiya. Ai ina ga kishiya, ai ba a matsayin kishiya za ki ɗauke ta ba, a matsayin ‘yar uwa za ki ɗauke ta. Kuma ki duba ki gani inda Muktar ike son ki, ike ƙaunar ki. Ni ma nake son ki, nake ƙaunar ki. Kuma ni na tabbata har ga Allah, Muktar bai yi wannan aure don ya cizguna miki ko ya wulaƙanta ki ba. Kuma yarinyar nan da ya aura, ki duba inda take ƙaunar Najama. Ke kanki ki duba ki ga inda take miki, anti sama anti ƙasa. Abin da kika ci nan shi take aikatawa, ba ta yadda ta ƙetare maganarki ko mulƙara zairatin. Kin ga wannan ya nuna 'yar babban gida ce. Tarbiyyar daga gida ta samo ta. Ai sai ki gode wa Allah, haba Farida. Ba na so ki ɗaga hankalinki, ki ɗaga hankalin mijinki, ni ma nawa dole ya ɗagu. Farin cikinki, farin cikin mijinki. Dan Allah, dan Annabi Farida, ki sawwaƙe wa zuciyarki. Dan Allah ki taimake ni.
Amma don Allah, ki ce ma Yaya Muktar ya sauwaƙe mu.
Wallahi ba zan iya zaman kishi da Anty Farida ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, to bari in gaya miki. Kin shigo gidan nan kenan, babu zancen fita. Kin ji ko? Kada wata daga cikinku ta ƙara wannan tunanin. Dan Allah, dan Annabi, ku cire zancen kishi daga zuciyarku. Dama na san Farida mai haƙuri ce, kuma ko a da ba ta ɗauke ki a matsayin kishiya ba, bari yanzu da ta fahimce ki. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku dasa wa mai gidan nan farin ciki, ni ma ku dasa mu. Dan Allah, dan Annabi, Farida, ki ƙara haƙuri da abokiyar zamanki. Ko dan darajar jikan nan tawa, inda take ɗawainiya da ita ta faɗi nan ta tashi da ita. Don haka ni ma na ji na ƙara santa.
Babu komai sai Allah ya sa kan shi ne fi alheri.
To alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka, na gode, kun ji?
Miye cikin tunaninki, Dakta Farida? Miye a lissafinki, Dakta Farida? Ki nuna ɗabi'unki, Dakta Farida. Ki canja halayenki, Dakta Farida. Ki buɗe idanunki, Dakta Farida. Dakta Farida, ki gode Allah, domin mijinki yana son ki, yana son ki, yana son ki, domin shi yake lallaɓa ki, amma kuke kin kiki gane. Dakta Farida, amma kuke kin kiki duba. Dakta Farida, shi zaman aure bauta ce, amma ko bautar Allah. Dakta Farida, Dakta Farida. Dakta Farida, Dakta Farida. Dakta Farida, ki duba Allah, ki daina halayen banza. Miye cikin tunaninki, Dakta Farida? Miye a lissafinki, Dakta Farida?